Gidan Mata Tara, babi na 39. Bismillahirrahmanirrahim.
Shine na ƙarshe insha Allah. Sai faman sunkuyar da kai nake ni dai. Ta kai dubanta ga Mubin da ya tsome waje guda yana kumbura fuska. Ƙaramar dariya ta masa, hakan ya sa ni kallon inda yake. Harara ta yi, ni ko na masa gwalo. Sosai yanzu kan Mamma ke dariya don duk ta ga abin da muka yi ta ce, Muhammad, ya kamata dai idan an girma a san an girma, ka zama daddy fa yanzu. Babu shiri ya yi dariya yayin da ni kuma na yi mamakin furucinta sosai. Tambayar da ya jeho mata ce ta katse tunanina. Mamma, daddy kuma an taɓa zama uba babu ɗa? Kallo na tai tana sake faɗaɗa murmushinta na dattako da cikar kamala. Sai kuma ta ɗauke kanta tare da jan hannuna kawai. Mun ɗunguma zuwa gidan gwamnati, baki ɗayanmu, inda muka tarar da liyafar cin abinci ta musamman. Ina wanka na jiyo bugun ƙofa, na san shi ne sarai. Da ya gaji sai ya daina, na ji shiru. A tsanake na shiri na bayan na fito, sai dai jikina wani irin ɗaukar zafi yake. Hakan ya saka ni saurin kashe AC sannan na yi shiri cikin doguwar riga ruwan makuba. Kasancewar haske da fatata ta ƙara da gogewa ya saka rigar mai ta bala'in yi min kyau. Ni kaina sai sake duban kaina nake yi. Sosai mamaki ya fara riskata ganin na shanye kusan mintuna 30 babu Mubin, babu dalilinsa. Na dai daure, wata minti 10 ta sake shigewa suka zama 40. Zuwa yanzu kam na fara tunanin lafiya. Zaman mintuna 3 na ƙara, nan ma dai shiru. Ina ƙoƙarin miƙewa da son zuwa na duba sai na ji an yi knocking. Ajiyar zuciya na sauke tare da jin wata natsuwar da ban san dalili ba. Miƙewa ne na je na buɗe ƙofar yana ɗan ɗaura fuskata. Sai dai ina buɗewa na ci karo da abin da ba shi ne hasashe ba. Jannat ce tana murmushi, ni ma na maida mata martani cikin danna abin da yake son taso min. Anty B, Mamma ce ta ce na kira ki, tun ɗazun ya MA ya fita amma ke babu ke. Ta tambaye shi ya ce kina zuwa ke ma. Kusan mintuna 20 kenan kuma mun ji shiru. Mamaki ne mai yawa ya ziyarci raina, don ban fahimci dalilin Mubin na aikata hakan kai tsaye ba. Na danna zuciyata ina murmushin yaƙe. Eh Jannat, ina ɗan ƙarasa abu ne amma na gama, dama tahowa zan yi. Kin ga mu je kawai. Bata ce komai ba sai gyaɗan kai da ta yi tana murmushi. Ta yi gaba na bi bayanta. Ko da muka iso falon, abin mamaki Mubin ko inda nake bai kalla ba. Hasali ma ya ɗauke kansa ya maida ga abokinsa da na gansu tare ɗazun. Ɗaura raina ne ban kawo komai ba, na zauna inda Mamma ta nuna min. Ina murmushin yaƙe. Tunda a cikin 'yan uwansa har da masu tsokana ta wai na ƙara ƙiba da haske ko dai ko dai. Babu wanda na ba mu amsa sai murmushi. Don yanayin Mubin ɗin ya so tsayan a rai. Karon farko a rayuwata da na ji wani abu mai kama da tsoro tattare da Mubin. Don wannan ne karon farko da ya nuna min halin ko in kula. Dama yanzu nake son cewa ki je ki huta don na lura ba kya jin daɗin jikinki, daughter. Ban ce komai ba sai murmushi kawai. Abin da ya kuma ɗaura kaina, Mubin na kusa da mu ne, kuma sarai na fahimci ya ji duk abin da muka tattauna, amma ya kunnen uwar shegu da mu. Ƙafa babu ƙwari na nufi sashinmu na kwanta tare da shigewa cikin bargo mai nauyi, saboda zazzaɓin da nake ji. Motsin bubbuga filon da nake kai ne ya saka ni buɗe idona da ƙyar. Ki tashi ki yi sallah, lokaci zai ƙure. Sosai zuciyata ta wani tsinke don ban san Mubin da wannan muryar ba. Sai kawai na tsinci kaina da tashi zaune cikin hanzari. Mubin, lafiya wai? Banza ya min tamkar ba zai tanka ba, sai kusan minti 2 ya ce lau. Daga haka ya yi shiru. Sosai amsar da ya bani ta min zafi. Sai ni ma na ɗauka aniyar share shi kawai don ni kan ba zan juri wulaƙanci ba. Tunda na san babu abin da na masa balle ya ce. Kamar da wasa sai ƙaramar magana ta zama babba. Nan kwanakinmu 4 da dawowa Najeriya kenan, tsakanina da Mubin kuwa babu wani canji. Sai ma zafi da abin ya ƙara ɗauka. Dan ni ma na hau dokin zuciya na watsar da lamarinsa. Sai dai a gefen zuciyata na azabtuwa ainun. Dan ban san shaƙuwar da na yi da Mubin har ta kai haka girmama ba. Duk yanda nake ɗaukance da son zuwa Zaria na ga ahalina, sai wannan ɓacin ran ya shanye sa. Duk ga rashin isasshiyar lafiyar da na gaza fahimtar ta mai. Papa ma tun washegarin dawowarmu ya dawo daga Abuja. Ya nuna murnarsa da dawowarmu sosai, har ma murnar tasa ta so bani mamaki. Duk da kulawar da na rasa wajen Mubin a tsakanin nan ina samun ta Mamma, sai hakan bai sa zuciyata natsuwa ba.
Tun ina ba shi laifi da ɗaukar abin wulaƙanci irin na maza da ake faɗa min, har dai na fara zaman binciken laifin da na yi masa. Ban gano komai ba, hasali ma ni dai a sani na ban masa komai ba. Na yi ƙoƙarin haɗiye abin da ya zo ya tokare ƙirjina, amma na kasa. Sai ma sake taso min yake yana kuma taruwar min. Idanu na limshe, wasu zafafan hawaye suka shigo min. Ƙamshin turarensa ne ya saka ni dawowa hankalina. Na ɗago idona da suka yi min nauyi. Sai na ci karo da shi kwance a falo yana waya. Muka haɗa ido, amma sai ya ɗauke tamkar bai ma ganni ba. Ya ma miƙe daga falon ya nufo inda nake. Sai dai ko kallo na bai yi ba, ya zo ya shige ɗakinsa. Ya rufe ƙofar har da murzaki. Wasu zafafan hawaye na ji a lokacin. Na nufi ɗaki da gudu ina kuka. Jin yawaitar ƙamshinsa a ɗakin ya saka ni ɗagowa. Tsaye yake jingine da ƙofa, hannayensa harɗe a ƙirjinsa. Fuskar nan a murtuke tamkar ba Mubin da na sani ba. Sai na ga ya min 'yar rama ya kuma ƙara haske. Samun kaina da rissunar da kaina, don haka kawai na ji ya min kwarjini da cika idanu. Mun ɗauki kusan mintuna 5 a haka, kafin na jiyo sautin takunsa zuwa gare ni. Gabana ya sake zuwa ya tsaya, muryarsa a ɗage ya ce, "Fatima, kin fi ƙarfin ki wa mutum laifi ki fahimci kuskuren ki ko? Lokaci ya yi da za mu ajiye batun shiririta da shirme, mu ɗauki gaskiya mu yafa a zukatanmu. Wane sharuɗɗa ne na cikakken namiji ni Muhammad Mubin ban cika ba da har yanzu zuciyarki ta kasa daraja ni a matsayin miji? Dan kawai kina malamata a makaranta sai aka ce miki kar ki bani darajata? Ban ce dole ki so ni ba, don soyayyar da nake miki kawai ta ishe ni." Yadda ya ƙarasa maganar a kausashe ne ya kusa tsinke man da zuciyata. Ƙirjina ya yi wani irin zallo na firgigit alamun tsorata da lamarinsa. Bai ko kalle ni ba ya juya ya fita yana jin tsaki mai ƙarfin da ban taɓa cin karo daga gare shi ba. Samun kaina kawai ne da fashewa da kuka mai cin rai da ban san dalilinsa ba. Na san tabbas dukkan abin da ya faɗa gaskiya ne a gare ni, kuma na amsa laifina. Sai dai na kasa fahimtar tushen laifin nawa. Lallai Mubin bai cancanci hakan daga gare ni ba. Ko da ƙaunar da yake nuna min, ya kamata na amshe shi matsayin miji a gare ni. Tamkar an tsikare ni na miƙe, jikina har rawa yake. Wajen ƙoƙarin cimma ɗakin Mubin. Na tura ƙofarsa cikin sassarfa na shiga. Babu ko sallama. Baya a ɗakin. Sai dai motsin ruwa da na ji ya tabbatar min wanka yake. Kasa zama ne tsaye daga bakin ƙofar ina rarraba idanuwa. Tamkar ɗan akuya a gaban sarkin fawa. Ya ɗau dogon lokaci da har ya kamata a ce na gaji da tsayuwa bai fito ba. Sai dai ɗimbin damuwar da na tsinci kaina a ciki ya sa ban gaji da tsayuwar ba. Mubin da ya fito ɗaure da ƙaramin towel a ƙugu ya sauke idanuwansa a kan Batul. Ɗauke kansa ya tamkar bai ganta ba. Don haka na je kusa da shi, cikin dasashiyar muryata na fara magana. Na san ni mai laifi ce a wajen Allah ma ba kai kaɗan ba. Sannan mai laifi ce ga iyayena kansu, na kasa amsar ƙaddarata da hannu biyu. Na kasa fahimtar baiwar samun ka da Allah ya bani a matsayin miji. Sai kuma ta kasa ƙarasawa ta fashe da kuka mai cin rai ga ma'abocin sauraronta. Cikin sassarfa Mubin da ke tsaye tamkar gunki yana kallon ta tunda ta fara magana ya ƙaraso. Shi ma durƙushewa ya a gabanta ya azamar jawo ta jikinsa. Cikin wata murya mai sanyi da rauni ya ce, "Ina son ki Fatima na, don Allah ki bar kuka. Ina son ki, ina ƙaunar ki." Ƙanƙame shi ta yi sosai ita ma har ƙirjinta na zafi saboda matsatsin da ta yi a faffaɗan ƙirjinsa. Ta so ɗan sassautawa amma sai ya sake matse ta shi ma. Sai da ya ji numfashinta na fita da nishi sannan ya sassauta mata ta ce, "Ina son ka sosai hubbina, so irin na har ƙarshen rayuwa." Wata zabura ya yi mai ban mamaki da ta'ujjubi. Ya ɗago ta babu shiri, jikinsa na wani irin rawa. A mamakin Batul da ita ma ta ɗago tana kallonsa, sai ta ga kawai yana hawaye. Ta ɗan kallo shi tana zara ido. Kuka fa mu kasa ƙarasa sunan ta don bala'in jin nauyinsa take akan harshenta. Hakan da Mubin ya fahimta ne ya saka shi yin murmushi yana jawo ta jikinsa. Ya haɗa bakinsu waje guda. Karon farko a tarihin aurensu da Batul ta zo ma Mubin da sabon salon haɗin kai. Tuni ya gigice ya ɗauke ta suka yi kan gado don bai yi zato ba sam. "I love you, Fikre." Cikin cusa kanta a ƙirjinsa ita ma ta ce, "Ni ma I love you so much." Ji yake tamkar ba Batul ɗinsa ba. Tamkar an canza masa ita baki ɗaya. A wannan daren sun faranta ran juna. Kusan baccin awa 4 Batul ta yi. Sai gab da magariba ta tashi da ƙyar.
Ta yi mamakin rashin ganin Mubin. Cikin tangaɗi da na zafin zazzaɓi ta nufi toilet. Wanka ta yi da ruwan ɗumi ta tsarkake jikinta. Ta fito da ƙyar zuwa ɗakinta ta canza kaya. Sallar magariba ta yi ta sake miƙewa da ƙyar zuwa wajen kayan shayin da ke jere a ɗakin, cikin wata kyakkyawar kantar gilashi. Yunwa take ji ba ta wasa ba. Ta haɗa shayin da masifar kauri. Jikinta har ɓari yake ta hau sha. Tana gamawa tamkar jira ta shiga kwara amai a wajen. Tun tana yi da ɗan ƙarfinta har ta gaza. Ji take kamar za ta amayo harshenta da kayan cikinta. A wannan halin Jannat ta shigo ta same ta. Ba ƙaramin firgita ta yi ba. Ji take kamar za ta amayo harshenta da kayan cikinta. A wannan halin Jannat ta shigo ta same ta. Ba ƙaramin firgita ta yi ba. Dama Mamma ce ta ce ta duba mata Batul ɗin, don duk yau bata je can sashin ba. Ita kuma Jannat Mubin ya kafa mata dokar zuwa don baya son ta fahimci tsakaninsa da matarsa akwai matsala. Cikin matuƙar firgici ta je ta sanar ma Mamma. Ita ma a firgicen suka yo nan har da Papa da dawowarsa kenan ko ɗakinsa bai kai ga shiga ba. Su ma hankalinsu ya tashi da ganin Batul. Papa ya ce su fita da ita zuwa clinic ɗin cikin gidan. Kusan a tare Dr. Affan da Mubin suka shigo. Sosai Mubin ya rikice har sai da Mamma ta fara lallaɓa shi. Shi kuma Dr. Affan ya shiga aikinsa cikin ƙwarewa. Bayan ya ɗiba jininta ya fita da neman afuwar su jira shi. Suna zaune jugum-jugum sun saka Batul da ke baccin wahala da ƙarin ruwa a gaba suna kallo. Dr. Affan ya dawo kusan awa 1.5 bayan fitarsa. Yanda ya shigo fuska a washe ya ba mu kowa mamaki. Ya miƙa wa Mubin takardar hannunsa da faɗin, "Congratulations, yallaɓai." Bai ce da shi komai ba sai takardar da ya buɗe kawai. Wani tsalle da ihu ya saki yana runguma Papa. Papa ya shiga jero masa tambayoyi shi ma yana dariya. Mamma da dama dai tana zargin cikin ne ita ma murmushin kawai tai tana girgiza kai da halin Mubin da kuma sam baya fahimtar ya girma. Papa ya ɗauka takardar shi ma ya duba. Ai kasa fahimtar wa ya fi wani murna tsakanin ɗa da uban akai. Kafin a ja wani dogon lokaci maganar ciki ta fara zagaye dangi daga bakin Jannat Parrot. Sai ga saƙon taya murna ya fara rige-rigen shigowa wayar Mubin. A wannan rana dai cike da ɗimbin farin ciki wannan ahali suka yi shi. Su Gwaggo Aminatu sun zo duba ni su da Zabba'u da autarmu. Banda innarmu ta ce dai a yi min sannu tana duba ni. Daman na san ba za ta zo ba yanzu saboda akwai kunya a tsakaninmu. Ranar wata Monday na shirya na tafi makaranta zan yi submitting takarduna. Kamar yadda Papa ya zaɓar min na haƙura zan yi business zan kuma zama personal assistant ɗin Mamma. Sannan ya ce min nan da 'yan wani lokaci zai sama min lecturing na online. Ni kuwa mai zan ce da waɗannan bayan Allah da suka sanya haske a cikin rayuwata? ABU. A hankali nake kallon bishiyoyin makarantar ina karewa ɗaliban da ke wucewa kallo. Murmushi ne sanda na tuno rayuwata ta baya da Mubin ɗalibina da ya zamto mijina a yanzu. A hankali direba ɗin yake tafiya saboda yadda cikina ya tsufa. Daman shi Mubin tuni ya taho Zariyan ganin kwangilar da Papa ya ɗora shi a kai. Message ne ya shigo wayata na ɗauka ina kallon screen ɗin wayar ganin saƙon na Mubin ne kamar yadda na rubuta. Sai da na gama karantawa guda biyu a jere da suka shigo ɗaya bayan ɗaya. Murmushi ne lokacin da na kammala karantawa. A ofis ɗin Dean na ce direba ya faka. Na shiga ciki muka gaggaisa. Wajen ɗalibai na tafi ina ba su shawarwarin yadda za su ƙarasa jami'a. Ina tsaye ina kwarara bayani sai ga Mubin ya shigo sanye cikin baƙin gilashi. Cikin taƙama ya shiga hawa kan stage ɗin da nake hannuwansa zuba cikin aljihunsa. Dama da gaske zuwan zai yi kamar yadda ya faɗa a saƙo. Daidaita natsuwarsa yayi yana kallon ɗaliban. "Afuwan ɗalibanmu, ku ɗan yi haƙuri zan tafi da whole ɗina yanzu ba sai an jima ba." Tamkar ƙasa ta tsage haka na ji wallahi. Na tsuke fuska ina nannoƙewa hakan bai hana shi zuwa wajena ba. Ya riƙe man hannu. Bakinsa akan kunne na ya shiga raɗa min. "Zo mu tafi kafin na yi abin da ba kya so. Allah za ki karɓi hukunci." Me ya haka ne? A makarantar ma? A ko'ina ma mai yasa kika ƙi reply message ɗina? Kin san yadda na damu kuwa? Afuwan. Riga ta ɗaga yana saka kunnensa a cikina. "Hello little Dadda, ina fatan kina lafiya. Daddy love you." Wai bawan Allah wa ce maka mace zan haifa? Love kenan, ni mace nake so mai kama da ke. You and me you ba. Ina son ku Fatima na, zan so ku har ƙarshen numfashina. Yana gama magana ya haɗa bakunan mu na zara nawa ina kallon idanunsa da suka sauya launi.
A hankali na kamo kumatunsa ina bashi sumba ta gefen kumatu. Tun da asuba na tashi na gyara ɗakina, sannan na gyara na Mubin. Na yi dukkan abin da zan yi, sannan na ji ba na son zama, ina son na yi aiki mai kazar-kazar. Hakan ya sa na kwaso kayan baccinmu da underwear na shiga wankewa a bathroom saboda kar ma a hana ni. Ina gama na shanya su sannan na koma kicin. Ma'aikatan gidan suna ta min sannu tare da tambayar me nake so, na ce musu ɗan wake zan yi, kuma ba na so su taya ni. Haka aka yi suka bar ni ne abuna na zuba na koma ɗaki na ci. Ina gama na shiga wanka na yo tare da zuro doguwar riga na bi lafiyar gado. Kamar an ce na rufe ido ina rufewa na yi saurin buɗewa, saboda jin da na yi bayana ya riƙe sosai. Na cije lips tare da miƙewa zaune. Yadda na ji bayan cikin ya dunƙule guri guda kamar zai fasa cikin ya fito shine ya ɗaga min hankali. Na rintsa ido ina salati kafin na sako daga kan gadon na fito ɗakin Mubin na shiga. Na tarar da shi yana duba wasu files da Papa ya bashi da wata kwangila. Yana gani na ya tashi yana tambayar lafiya kuwa. Ban sani ba ni ma, kawai na ji na kasa kwanciya kuma bayana ya riƙe. Subhanallah, bari na kira Mamma. A'a gaskiya ka zauna ka yi min tofi a ruwa na sha. Kafin ya yi magana na saki wata ƙara, kawai sai muka ga wani ruwa yana fitowa ta ƙasa na. Gaba ɗaya hankalinmu ya tashi. Ƙararrawar ɗakin ya danna, kafin ka ce mene sai ga su Mamma da su Jannat sun shigo. Mamma, please ki taimaka kar ta mutu, wannan abin menene yake zubowa? Na shiga uku mai fikire. Kun ji wani suna wai fikire. Ka yi mana shiru, haihuwa ce ta zo, aya mu je a kai ta asibiti. Kafin ku ce mene tuni an kai ni asibiti nan kusa ne a cikin gidan gwamnatin. Muna shiga ina kwanciya akan gado Allah ya fito min da kyakkyawar baby girl fara tas da ita kamar Balarabiya. Kamar su ɗaya da Mubin, tamkar yayi kaki ya tofar. Mubin kuwa tun da ya ga ruwan faya ɗin nan ya fara sambatu yana rirriƙo mutane. Da ƙyar Mamma ta sa ta ya nutsu ta ce ya zauna ya yi min addu'a. Kukan jaririyar da ya ji ne ya sa shi miƙewa da sauri ya nufi cikin ɗakin yana kalle-kalle. Daidai lokacin da aka yanke cibiya. Yana zuwa kaina ya nufa yana tambaya ta mai nake ji, na kaɗa masa kai alamun babu komai sannan ya rungume ni. Lokacin ne nurse take cewa an sami baby girl. Da gaske? Ya tambaya cikin zumuɗi. Ranka ya daɗe, ai ka yi saurin shigowa shi yasa baka gane me aka haifa ba. Da ka jira an kawo maka ita cikin showing. Cewar nurse Hajara tana famar goge bebin da zaitun. Alhamdulillah mai fikire, kin gama min komai a duniya. Tukwicinki shine motar da aka kawo gidan nan shekaran jiya. Da sauri Nurse Hajara ta ce a hayin lafai ni fa bai fa karɓar haihuwar mene nawa tukwicin. Mubin ya zara wayar sai ya miƙa mata tare da cewa ki ciro SIM ɗin sai ki riƙe phone ɗin. Ta sa hannu ta karɓe tana rawa tana ci gaba da goge yarinyar. Mubin ba za ka fito ba ne? Cewar Mamma tana daga reception. Mubin ya ƙi fita har sai da aka gama gyara mu tsaf sannan aka ce wa su Mamma su shigo. Hararsa ta yi tare da cewa ko kunya. Ya murmushi kawai yana riƙe da jaririyar. Ka yi mata huɗuba? A'a Mamma, ai yanzu suka bani babe ɗin. To aya yi mata. Ya kara bakinsa kusa da kunnenta ya yi tare da tofe mata addu'o'i. Su Janna suka fara tambayar sa ya sunan bebin, ya ce ba za su ji ba sai ranar suna. Aka yi ta dariya, ni kam na ƙagu na ga an kira innar mu an gaya mata. Kamar Mubin ya sani sai ya ɗauko wayata da ke aljihunsa ya kira innarmu ya sanar da ita, tana ta mana fatan alkhairi. Ba mu daɗe ba muka koma sashinmu ne masa zancen komawa gida wanka, bawan Allah nan ya hana kamar zan yi kuka. Sai dai na daure. Murna a gurin family ɗin shi da nawa ba a magana. Zo ku ga 'yan gidanmu a gidan gwamnati, gabaki ɗaya su ne 'yan ƙauye. Inda Allah ya taimake ni ba su yi musu kyara ba, sai ma dariya da suka dinga sanya su. Na yi murmushi tare da lanƙwasa kai ganin babu Kawu Ila da Bintalo wanda zan so a ce sun ga irin gidan da nake ciki, da irin mijin da nake aure, da irin rayuwar da nake ciki. Sai dai shi Allah baya barin wani dan wani. Ga shi duk ya hana su ganin irin rayuwar da zan yi wacce ba su so ba. Ranar suna baby ta ci sunanta na Hafsatu, muna kiranta da Liya da Ethiopian. To kun ji Liya. An ci an sha an yi almubazaranci. 'Yan gidan mata tara sun kwashi banza, su Zabba'u kuwa abin ba a magana. Innar mu sai da muka yi 40 muka je gidan sannan ta ga baby. Abuja. Murmushi na ina kallon sa, ban san wani irin so nake masa ba wallahi. Ya zage sai waƙa yake min yana lumshe idanu haɗe da min blowing kiss daga tsayen da yake. Zip ɗin gaban rigata na zuge da na gama ba baby Liya mama, na dube shi ina tattaɓa haɓarsa. Ina son ka. Shh, ina ƙaunar ki fiye da komai.
Yana gama faɗa ya rufe bakinmu haɗe da sa hannunsa ɗaya ya shiga shafa kitson kaina. Ki ji da ni, ki tausaya min. Daddy ba ni wallahi ki daina ce min daddy. Stop moving ɗin dai. Ya yi murmushi tare da matso ni a jikinsa yana shafa kan Baby Liya. Ban samu na fara business ɗin ba sai maganar corona ta shigo, hakan ya sa Papa ya ce na dakata komai ya lafa sannan sai na fara. Shi ma Mubin sai zaman gida ya kama shi, maimakon soyayya ta ragu kamar yadda mata suke kukan cewar suna samun matsala da mazajensu, a gare mu kam sai masha Allah. Ƙauna ta ci gaba da wanzuwa tsakaninmu da Mubin. Igiyar zato ta sa na ɗauki abubuwa ba yadda suke ba. Zato kowane iri ne ba shi da kyau, don haka ni Batul na sauko daga igiyar zaton cewar ba zan iya auren wanda bai mun ba ko wanda bai girme mun ba, tun da gashi a wannan shekarar za mu yi shekara 30 ni da mijina Muhammad Mubin, abin alfaharina. Zaɓin iyayena ya zame min alkhairi a cikin rayuwata. Na sunkuyar da kai tare da cewa, "Ranki ya daɗe." Ta yi murmushi tare da cewa, "Ki bari sai ran da kika dawo ke kaɗai zan nuna miki shi." Duk muka yi dariya tare da yi mata godiya da ba ta lokacina da ta yi wajen ba mu tarihin rayuwarta. To, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.